Kowa ya sani cewar a hukumar Majalisar Zartarwa ta Jihar Jigawa ta yanke hukuncin cewar daga cikin mutum 4,500 da suke aiki na wucin gadi na malaman makaranta, ta ce ta yarda ta sahale da cewar a maida mutum 3,000 su zama aiki na dindindin daga cikinsu. Abin da majalisa ta zartar shine daga cikin mutum 3,000 nan aka maida su aiki na dindindin, sauran 1,500 za su ci gaba da zama a aikinsu a matsayinsu na aikin wucin gadi. A zuwa wani lokaci idan raritar gwamnati ta samu ci gaba, sai a sake yin, sai a yi jarrabawa, su ma a ba su takarda wadda za ta nuna sun zama ma'aikata na dindindin. A ciki idan mutum aka duba cewar ba zai iya yin wannan aiki na koyarwa ba, ko kuma bai da ilimin da zai iya wannan aiki na koyarwa, muna da hukuma ta mai zaman kanta ta wadda za ta samar wa mutane sana'a. Sai mu tura waɗannan mutanen su je wannan hukuma a koyar da su, a koya musu sana'a, a ba su jari domin su samu sana'a. Daga cikin mutanen nan dukan 'yan jihar Jigawa ne, babu wanda za mu bari ya zauna bai da aikin yi, ba zai iya riƙe kansa ba. To amma sai muka fuskanta cewar matasanmu wanda muke faɗi muke tashi saboda su, muke ba dare ba rana, muna zauna muna ta ƙoƙarin mu ga ya za a yi mu taimake su, ya za a yi mu fitar da su daga halin da suke ciki. Yau kuma sai muka wayi gari waɗansu mutane sun yaudare su, sun ja su, sun kai su. Mun ce a je a yi jarrabawa domin a ɗauki mutane 3,000 daga cikin mutane 4,500. Abin da muke so mu yi shine mu yi adalci. Adalci shine da hanyar kawai da za mu bi mu zaɓi mutane 3,000 ba tare da an sa son zuciya ba, ba tare da sai ka san wani za a ɗauke ka ba, ba tare da sai kai kusa da wani kake za a ɗauke ka ba, shine a yi jarrabawa. Idan aka yi jarrabawa za a ɗauki mutum 3,000. Sauran da ba suka rage za a su ci gaba da wannan aikin. Saboda haka idan suka ci gaba da wannan aikin, za a sake yin wata jarrabawar. Babu wata hanyar da za mu iya bi mu zaɓi mutane 3,000 nan ba son zuciya bai shiga ba idan ba jarrabawa aka yi ba. To amma saboda mutane suna son su ga cewar sai sun ɗauko, ai sai ka san wane, sai ka san wane za a ɗauke ka, so suke a ƙyale su, su zaɓi mutane 3,000 nan ko kai sai wanda ka sani. Mu kuma abin da muka ƙudiri shine ko kai waye, ɗan talaka da kowa yana da ‘yanci daidai da kowa a jihar Jigawa. Saboda haka shine yasa muka ce a yi jarrabawan nan da ɗan talaka, da ɗan mai kuɗi, da ɗan ma'aikacin gwamnati, da ɗan siyasa, da kowa ya kai. In Allah ya baka, za a yi maka jarrabawa, za a ɗauke ka kuma ka yi aikin nan. Saboda haka ina ba da shawara don Allah don Annabi kowa ya tsaya, ya shiga, ya yi nutso, ya yi tunani akan wannan al'amari. Kuma hukumar SUBEB za ta sake faɗar ranar da za a gudanar da wannan jarrabawa, kuma za a ci gaba da yin wannan jarrabawa cikin yardar Ubangiji, kuma za mu yi abin da ya dace. Muna ba da tabbacin cewar babu wani mutum da zai rasa aikinsa a cikin wannan tsarin. Kowa yana aikinsa, ba wanda zai rasa aikinsa. Za mu ɗauki mutum 3,000 yanzu, kuma ina ganin yanzu abin da muka yi na ɗaukar mutum 3,000 a lokaci ɗaya abu ne wanda ba a taɓa yin sa ba ai. Amma so yanzu ya zama cewar shi alheri da muka yi kuma za a rama shi da mugunta? Bai kamata ba. Bai kamata ba. Wannan ba za ku iya ƙarfafa mana gwiwa mu ci gaba da irin waɗannan abubuwan ba kenan. Saboda haka ni ina ganin ya kamata a tsaya a shiga a yi karatun ta natsu, a zauna a yi jarrabawan nan. Kuma a matsayinmu na gwamnati ina ba da tabbacin cewar mun umarci jami'an tsaro su tsaya su yi kyakkyawan bincike a kai. Duk mutumin da aka same shi da hannu wajen kawo tashin hankali, wajen tada hankalin al'ummar jihar Jigawa, wallahi za mu hukunta shi daidai da abin da doka ta tanada.